Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sarautar Mata na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Da farko sauran students suna zaton cewa wai dan yana da ƙoƙari take manne mai. Sai daga baya suka fahimci zancen ba haka yake ba. Zancen ya juye ya koma soyayya mai ƙarfi da tsoron gani. Wannan weekend da za su shigo ƙememe Hamza ya ce ba zai samu shigowa ba sai wani lokaci. Dan ji yake yi a rayuwar shi ba zai iya barin Lima na tsawon lokaci bai ganta ba. Dan za su iya kwana 4 ko 5 a gida kafin su dawo. Haka Mansur ya kamo hanya shi ɗaya zuwa Jega ba tare da abokin tafiyar shi ba Hamza. Gab da magariba kamar kullum ya iso gidan nashi tare da 'yan tsarabar da ya siyo a Sokoto. Ya sami Hindatu kamar kullum ta caɓa ado tana jiran isowar shi. Tattare shi a cikin so da ƙauna tare da mai maraban da ta saba. Ta ce yau har ka kai Hamza ɗin gida ne bai zo ta nan ya ci abinci ba. Ran shi a ɓace ya wuce zuwa uwar ɗakin sa yana cewa Hamza ya faɗa tarko. ‘'Yan zuru sai dai roƙon Allah. Hamza ya faɗa tarkon ‘yan zuru sai dai roƙon Allah. Da sauri Hindatu ta bi bayan shi tana cewa ban fahimce ka ba fa. Me ka ce ne wai? Ina zuwa ya ce ya shige ban ɗakin su don ya ɗan zagaya ya rage cikin shi don yana jin ya haƙe mai. Hindatu duk gulma ya ishe tare ta fara ɗan jin haushin Mansur ɗin da bai fito ba da wuri don ta ji me ke faruwa. Can ya fito ya yi wanka har da alwala ya ɗauro ya ɗan canza kaya sannan ya fito falon nasu ya zauna yana cewa mama fa ban ji motsinta ba ko ta tafi cikin gari ne yau ma ɗin. Ta ce ɗazun nan aka aiko wai gwaggo ba ta da lafiya shine ta ce bari ta tafi ta dubo mana yaya jikin nata. Man, me ka ce ne ya samu Hamza ne wai? Ya ɗan furzar da iska daga bakin shi muryar shi so angry ya ce wannan ‘yar iskar ‘yar zurin ta samo kanshi a lokaci guda. Nan ya shiga bata labarin irin halin da Hamza ɗin ke ciki don yana neman taimako gaskiya. Hmm, hmm, in ji Hindatu, ashe Aisha nata ya same ta, wa'annan da in suka riƙe namiji kuɓucewar shi sai Allah. Allah ka ce mu baki ɗayanmu kai mana Allah ka cece mu baki ɗayanmu kai mana tsari da ‘yan barikin ƙadangaru. Mansur ya fita ya bar Hindatu ita kaɗai tana ta saduda a cikin ɗakin su sai sambatu da zage-zage take yi. Raina ya bani cewa za su shigo wannan satin saboda lokacin zuwansu ne duk ƙarshen wata su zo su kwanan mana biyu sai su koma. Duk wani gyara da ya kamata a ce na yi, na yi shi daga ɗakin gida har jikina. Na yi kitso na yi ƙumshi na ne tsaf har dare ban ga sun shigo ba. Na san kuma cewa ba sa tafiyar dare sai dai su kai gab da magariba iyakar daren su kenan. Ƙarfe 9 da 'yan mintuna sai kawai na ji raina ya ɗan soma ɓaci haka kawai na ji ba daɗin abin da ya sa ni shigewa ɗakina kenan cikin ɓacin rai. Ibrahim da ya shigo shi ma na ji yana tambaya cewa yayanmu bai dawo yau ba kenan. Mama ta ce gashi bai iso ba har yanzu kuma ai yau ne lokacin zuwansu. Ibrahim ɗin ya ce ita madan ɗin tana ciki in ji mama bata daɗe da shiga ɗakin ba ai. Ya ɗan ɗaga labule na yana cewa bari na taimaka miki mu kira shi mu je ko lafiya yau bai shigo ba. Wata 'yar tsohuwar Nokia Rakani Masai mai tocin ya fito da ita inda ya kira lambar ɗan uwan nashi. Har kiran ya katse ba a ɗauka bai sake kira a karo na biyu. Kiran na gab da zai katse ne aka ɗaga wayar. Hello. Ibrahim ya miƙo min wayar ya juya zuwa gurin da ake aje kwanonin abinci. Na ce assalamu alaikum. Wa alaikis salam ya mayar min da martani. Ina cewa yaya ina wuni sai ce min yayi yaya aka yi ne Aisha? Cikin wani murya murya da ni kaɗai na san irin sirrinta a rayuwar shi. Ras ras gabana ya harba har sau uku lokaci guda, don a take zuciyata ta raya min wani mummunan abu a kan yaya Hamza ɗin. Da sauri na kawar da zargina da faɗar astaghfirullah. Na ce cikin daurewa yaya lafiya baka samu shigowa ba this week? Zan kira ki anjima yanzu ina wani abu ne. Muryar shi so weak tamkar wanda ya nisa da yanayin mace tare da shi. Bai jira me zai ce me zan ce bai katse wayar da sauri. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi nake iya maimaitawa har Ibrahim ya ƙaraso yana ce min kin same shi ko na ce i cikin wani murya mai ban tausayi. Dariya yake min yana cewa Allah sarki yau wata bata ji daɗi ba oganta bai shigo ba. Dariyar yaƙe na samu na mishi har ya fita yana min sharri. Ban san lokacin da na faɗa saman gado ba na fara kawo wasu Misalai barkatai da ba su dace ba na yi. Shi ko Hamza a lokacin wani irin shafa da bai san ana yi wa namiji ba shi Umalima ke mishi. Duk yadda ya so hana ta, abin ya faskara. Har ya so ya biye mata, ga kuma waya muna yi da har bai iya ɓoye feeling ɗin da yake jin abin da take mishi ɗin ba. Da ƙyar ya samu ya ture ta ta faɗa gefe guda. Bayan ya katse wayar yake cewa, "Haba Halima, wannan abin da kike yi bai dace ba sam a addini, don ko ke ga addinin ku hakan bai dace ba. Ke fa ba yarinya ba ce da zaki ce mu dinga watsewa kamar wasu karnuka. Mu ga addinin mu hakan yana faruwa ne idan an yi aure tsakanin mace da namiji. So daga yau ina warning ɗinki akan irin hakan a tare da ni. Ni ban taɓa zina ba kuma insha Allahu ba zan yi ba a kanki. Haba Hamzi, son ka nake yi, to be sincere zan iya komai a kanka wallahi." Yana ƙoƙarin miƙewa yake cewa, "Amma ba irin wannan son nake so ba, ki bari har idan wani abu ya shiga tsakanina da ke." Look Hamzi, wai kana nufin ko ɗan shan minti ba za mu dinga yi a tsakaninmu ba sai lokacin da muka yi aure? Daidai ya miƙe faɗin, "I, haka nake nufi mana." Hannuwan shi ta riƙo ta miƙe tsaye, wanda sai da ya ƙara jin wani shock a jikin shi. Ya daure yana ce mata, "Mu tafi na raka ki, dare ya soma, kada ki yi dare baki tafi ba. Kin san 'yan area boys yanzu za su fara fitowa." Ya ce, ta ce, "Idan dare ya yi ba sai na kwana nan tare da kai ba?" Da ƙarfi ya jiyo yana cewa, "What?" Ta ce, "Yes." Cikin ɗan gashe mashi idanuwanta alamar imana. "Wuce mu tafi na raka ki, ki samu mashin ki tafi, kada ki manta. Kin ce gobe za mu yi karatun safe." Ta ce a lokacin da ta fara takawa, "Ni fa in dai ina tare da kai ba wai karatun ya dame ni ba ne. Kawai dai na ji ni a jikinka shine burina." Wai ke Lima, ba kya jin kunya irin wannan maganar ne da kike yi? Kunyar me? Akan abin da nake so a raina? Da haka suka tafi tana mishi a ringizar sheɗan a zuciyar shi har suka isa bakin titi, ya tare mata mashin ta hau, ya juya zuwa cikin hostel ɗinsu. Sai bayan ta tafi ya ji ya koma wani wasai da shi kamar an cire mishi ƙaya. Sai a lokacin ya tuna cewa sun yi waya. Ya kira layin Ibrahim ɗin amma sai yake ce mishi yanzu bai ma unguwar. Ya tafi cikin gari yawo. Dole ba dan ya so ba ya haƙura ya kashe wayar. Ya so ya ɗan bani haƙurin rashin zuwan shi amma sai kuma Ibrahim ɗin yake ce mai ai baya gida. Shiru shiru ban fito ba, ga dare ya soma, Mama Hafsi bata ga giftawa ba. Bata ga giftawa ta ba. Ta ɗago labulen ɗakin don ganin wutar ɗakina a kunne, hakan ya sa ta gane cewa ban yi barci ba, ƙila ina wani abin ne. Kwance ta hango ni na kife ciki kamar mai barci, sai a lokacin ta ƙaraso a hankali gare ni, dafa ni ta a hankali. Abin da ya sa ni ɗan ɗago kaina kenan don na ga ko waye a ɗakin nawa. Mama Hafsi ce cikin ɗan damuwa ta ce, "Dan mijinki bai zo ba shine hankalinki ya tashi yau haka? Ba na jin kun yi waya da shi. Ba na ji kun yi waya da shi ba." Na ɗan yi ƙoƙarin mayar da hawaye na kada mama ta gane nake cewa, "Mama, kaina ne ke ciwo, ba wai don yaya bai zo ba ne. Kitson da aka yi min jiya ya ja min ciwon kai." Allah sarki, to ki sha magani dai ki kwanta ki huta. In akwai maganin a gurinki ko na fita na siyo miki a bakin titi ne. Ki bar shi mama, ina da sauran paracetamol zan sha sai na kwanta. To maza miƙe ki sha ki kwanta, kin ji 'yar albarka, kada kuma ki damu tunda kin ji lafiya yake. Na ce, "To mama, na gode." Tana tafiya take cewa, "Meye na godiya, ki dai rufe ƙofar ki dan dare ya soma yi." Washe gari sunan na tafi makaranta ta amma har aka tashi ban fahimci komai ba a lakcar ranar. Na hau mashin da nufin na tafi gida amma sai wata zuciya take ce min in ɗan biya gidan Hindatu na gani ko dukkansu ne ba su zo ba. Tun a ƙofar gida na ga zahirin cewa Mansur yana gari, kamar na juya na koma sai na yi sallama. Sai na sallama mai mashin ɗin na shiga don mu gaisa na ji me ya faru da nawa mai gidan bai zo ba. Suna falo zaune, na tsaya daga baya kaɗan ina kwaɗa sallama. Ita ce ta riƙo tana ganya ta ce, "Man, ga Aisha nan ta zo jin dalilin rashin zuwan da mijinta da baka yi ba satin nan." Wani irin kunya ne ya kama ni sai da na sinne kaina cikin hijab ɗina na ce, "Haba Anty Hindatu." Na juya ina cewa na koma tun da haka ne abin. Da sauri ta fito waje ta biyo ni tana cewa, "Haba ƙanwata, daga wasa kuma zaki ce kin juya? Dawo mu ji me ya hana oganki zuwa satin nan." Na ƙara cewa, "Wallahi Anty Hindatu," cikin 'yan shagwaɓa kamar mai kuka. Mun shiga falon nasa a tare. Na gaida mai gidanta da ya miƙe yana son fita yake cewa, "Kin ga Hamza bai samu shigowa ba wannan satin ko? Suna da test ne ranar Monday mai zuwa, shine ya ce na wuto sai wani lokacin. Ma shigo tare insha Allahu." Har na zauna sai na ji muryar mama mahaifiyar Mansur tana cewa idan ta tashi Har na mahaifiyar Mansur tana cewa haka na miƙe zuwa gurinta cikin girmamawa tana tambaya ta jama'ar gida, na ce duk suna nan lafiya. Na dawo gurin Anty Hindatu, ganin mai gidanta ya fita ya sa na cire hijab ɗina na sha iska. Ga abinci nan ki ɗiba, don dai na san daga school kike, baki je gida ba balle ki ce kin ƙoshi. Kulolin abincin ta turo a gabana yadda na iya ba yanda na iya na ɗan yunƙura na fara zubawa a cikin plate. Kamar kullum miyar sai ƙamshi ke tashi, ga nama zuku-zuku a ciki kamar ba su san ana talauci ba. Na ci cokali ya kai biyu, Anty Hindatu tana daga gefe na a zaune, hankalinta yana ga wayar da ke hannunta. Na ce ni kuwa anti wallahi wani abu ke damuna shine kika gani na zo maki da rana a tsakan nan haka. Abin da take a wayarta ta yi saurin bari ta ɗago kanta tana kallo na, me ya faru da ke Aisha? Sosai na nutsu na fara magana tare da barin abincin da nake ci. Anti, jiya da dare mun yi waya da yayana Hamza. Sai na zamo daga saman kujera da nake zaune a kai na zauna ƙasa dirshan a gaban plate ɗin abinci na. Ganin yadda na ya sa gaban ta faɗuwa tana duba na cikin nutsuwa. A ranta tana cewa kar dai yarinyar nan ta san komai a kai mijinta. Idanuwa na a ƙasa ba tare da na kalli idanuwanta ba na ce, Anti, ina zargin Hamza da fara hulɗa da mata a makaranta. Saboda jiya jikina ya bani hakan. Wani irin magana ne wannan Aisha? Kada ki zargi mijinki a rayuwarku cikin rigima. A hankali na girgiza kaina tare da cewa ba haka ba ne anti. Nan na fara faɗa mata yadda muka yi da shi a cikin waya tare da faɗa mata irin yanayin da yake ciki a ciki. Inna lillahi ta fara nanatawa tana tafa hannayenta. Tana faɗin akwai ai kuwa ashe a bar namiji kawai inda aka gan shi. Nan ta fara bani shawara akan wannan irin halin da nake zaton Hamza ɗin yana cikinsa. Ta soma cewa Aisha, ina son ki saurare ni da kyau ki ji abin da zan faɗa miki. Da farko dai ke musulma ce, kin san abin da shari'a ya yarjewa mazajen mu su yi. Na ɗaga mata kai alamar i, ta ce da kyau, da haka ina son ki kwantar da hankalinki ki saurare ni. Babban matsala shine a ce yana neman matan banza a waje. Idan har aure yake son ƙarawa baki da yadda zaki, idan har namiji ya tashi aure dole sai haƙuri. To ki yi haƙuri don Allah ba don ki yi haƙuri don Allah. Shi ne haƙurin farko, ki share duk wani abin da zai aiwatar ya yi shi. Kina kallo tamkar abin bai dame ki ba. Aisha, al'amarin maza wuya gare shi dan a lokaci ɗaya suke birkicewa mutum. Sai ki ce ba su ne wanda kuke zaman rufawa juna asiri ba a baya. Namiji idan zai yi aure ya ga baki tayar da hankalinki ba sai ya koma zargin kansa da kansa. Yana tunani ko abin banza ya ɗauko tunda ya ga rashin damuwa a kanki. Abu ɗaya ne shi, idan amarya ta shigo kada ki ɗauki raini tun farko daga gurin kishiya. Duk abin da aka fara kin san yana da wuyar bari da sauri. Amma idan an shigo gidanki an same ki a kan kambun sarautarki, komai naki a daidai yake tafiya. Kishiya ko da me ta zo dole ta bar ki. A lokacin za ki ƙara gyara mu'amalarki da mai gida da ma 'yan uwan shi. Dan za su shige wa amarya suna ganin cewa ai sabuwa ce tana saman amarci, komai ɗan uwansu zai iya musu a dalilinta. Gyara yaranki, gidanki da ke kanki, hakan zai ƙara ɗaga martabarki uwar gida. Sai kuma ki ƙara ƙoƙarin ganin kin gyara kanki, girkin kenan don kar a bar ki a baya. Idan har za mu riƙe hakan duk abin da wata za ta shigo da shi dole ta bar ki ke ma. Idanuwa na a duƙe suke ina ɗan juya cokalin da ke hannuna a cikin shinkafa. Ni ban ci ba ban kuma bar wasa da cokalin ba. Na ɗago kai sai ga hawaye duk ya ciko min a fuska wanda na kasa controlling ɗinsu. Kin ga ita Umma yanzu abun zai mata daɗi ne idan ta ji ko ta ga kin tayar da hankalinta. Kin tayar da hankalinki. Don haka duk abin da zai yi Aisha don Allah ki daure. Ki dage wurin kaiwa Allah kukanki. Kuma ki faɗa wa mahaifiyarki ita ma ta taya ki addu'a. Don addu'ar iyaye a gare mu tana da mahimmanci. Ki yi haƙuri kin ji Aisha. Gaskiya abin da zafi sosai amma idan kin yi tunani sai ki ga mun gaji ganin hakan ga iyayenmu. Don haka share hawayenki tamkar ba abin da ya faru, ki koma normal. Dan kin ga man ya shaida Hamza cewa baya neman mata kuma baya zina. Ai namijin da ke zina ya fi tayar da hankali tunda baka san da wace irin mace yake tarayya ba. Mai lafiya ce ko mara lafiya? Musulma ce ko kafira ce? Na gode da sauri na ce anti, ban faɗa miki labarin matan da suka zo gidanmu kwanaki gurin shi ba.
Ta ce cikin girgiza kai, "Baki faɗa min ba, Aisha." Nan na ba ta labarin zuwan Sulima gidanmu da abin da suka ce wa Umma ya kawo su. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.